Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai suna kayan masarufi, inda muka zo nan bakin dogo 'yan doya mu tattambayi mutane yanayin kasuwancin doya yake zuwa ga farashin kashi ko kuma ƙwarya ƙwarya. Ku biyo ni Ikilima Adamu Abdullahi a cikin shirin.
To alhamdulillah, kin san ita doya ba ta da tsayayyen farashi saboda kaya ne na gwari. Duk lokacin da aka ce ta yanke, za ta samu karuwa. Duk lokacin da aka ce kuma ta samu, za a samu sauƙi. Ita kaman kayan gwari ne, dan ita ma gwarin ce, kaya ne na gwari. Ba ta da wani magana tsayayyen farashi wanda za a ce yau hi za a yi, gobe za a yi, jibi hi za a yi. A'a, sakamakon yadda aka samo ta a can, ko a can ɗin ma kuma haka ne, tana yankewa suna kuma kawo ta da yawa. Shi yasa ga farashin doya bai da zaunannen takamaimai ƙa'ida za a ajiye shi, saboda ita aba ce tana yankewa tana kuma samuwa, ko ba haka ba? Kuma sakamakon wannan matsaloli da muke da shi yanzu na rashin tsaron nan, to shi ke sa kaya ke daɗa tashi saboda rashin tsaro, saboda noman ba ko ina da ina ne aka yi shi ba. Kin ga yanzu wannan noma, wannan doya ba ta nan ba ce, daga Kogi State ake kawo ta, ma'ana shi ne ake ce mata yar oke ne. Kin gane ko? Mu yanzu nan doya mu ta nan jihar Kaduna bata ma fito ba.
To baba, yaya farashin kasuwancin doya, kamar a ce ƙwarya ɗaya haka, ƙwarya ƙwarya ƙwarya, a wannan satin yaya farashin ta yake, wancan satin kuma da ya wuce yaya farashin ta yake?
To alhamdulillah, sakamakon wannan satin ya fi wancan satin kaya. Tsakani da Allah, wancan sati ya fi wannan satin kaya. To tsakani da Allah, wannan satin ya ɗan fi wancan sauka fiye da wancan. Domin yanzu kin ga yanzu a gaban nan na kin ga ga doya nan. Yanzu na saye ta 105,000. To sakamakon wancan satin ko za ƙwarya ce, ga ta nan, kin ganta nan. Kin ganta? Kin ga ya zama kowace ɗaya a hannuna tana ɗari da kusan goma goma, ko ba haka ba? To haka ne.
To wancan satin fa?
To wancan satin za ta kai 120. Saboda sakamakon ba kayan. Yanzu kuma muna sa ran dan fara shigo cikin kayan yanzu kaɗan kaɗan yana shigowa.
To baba, daga ƙarshe menene kiranka ga 'yan kasuwa akan kasuwancin doya da ake yi?
To kira da 'yan kasuwa dai mu ɗauki haƙuri, saboda yanayin kayan yadda ya zo haka za a karɓa. Saboda yanayin kayan da can da munan da haka kayan yake. Wani lokacin ka je can ɗin zaka tarar babu kayan, ya yanke sakamakon da noman kaɗan aka yi. Haka kuma wannan abin da aka gani haka za mu haƙura mu karɓa mu sayar da kwasoyi, muna ba su haƙuri saboda yanayin kayan ya riga ya canza. Abin da ka gani za ka yi da aiki da shi, domin masu zuwa masu so kayan nan suna ƙoƙari, suna tsada da rayuwar mota da ransu da hanya da me, ga matsalolin rashin tsaro, haka dai suke daurewa su je su dawo. Saboda haka wanda duk yake zaune zai ga kayan nan ya ici igo da Allah yana zaune a gida. Matsalar nan ta yi yawa fa. Wanda zai gan shi a kasuwa an kama ya gida ya saya ici, wallahi ya gode wa Allah. Amma a tausaya da zai hau mota ya tafi neman kayan nan, ga tsadar rayuwa, ga tunanin moto, ga tunanin yan fashi, komai yana iya faruwa da mutum. Saboda haka wallahi wanda zai fita ya kawo kayan nan ya fi kowa ƙoƙari. Saboda haka kiran da zan yi, mai mu haɗa dai mu yi haƙuri. Gwamnati kuma tana ƙoƙari, amma ta ƙara ƙoƙari.
To alhamdulillahi, abun yana sauka sosai saboda daga farko sanda aka ɗan ta ɗan fara zuwa doyan tana tsada. Yanzu kamar irin wa'annan da muke da su a ƙasa, akwai farashi mafi ƙaranci dai wanda yake ƙasa 3,000, 2,500. Mafi sama kuma akan samu har 7,000, yanayin girman doya.
Kenan kashi kashi kenan?
Eh, kowane ƙwaya biyar ba.
Eh, to a wancan satin kun siye ta da tsada ne ko kuma kun siye ta da arha?
Eh, ba shakka a wancan satin ta ɗan yi sama. So amma dai yanda take zuwa, yanayin yawanta na zuwa, yanayin saukanta. A hankali tun da farkon zuwanta ne ta zo da tsada, amma kullum tana ƙara zuba ne tana yawa, sai kuma farashin yana ɗan sauka a hankali. Wancan satin za a ce ya yi arha sosai.
To masha Allah, a doyan naga akwai wata kaman fara haka tana da ɗan haske, akwai kuma wata da take da duhu. Yaya doyan yake? Kowacce tana da sunanta ko kuma a'a duka sunansu ɗaya ne?
Eh to, kaman wanda muke da su yanzu kusan duka iri ɗaya ne. Sai dai ƙasa gurin shuka, wani gurin an shuka ƙasan yana da duhu, wani kuma ƙasan yana da haske. Amma doyan duka iri ɗaya ne kuma sunansu ɗaya.
To yanzu kashi kashin doyan nan nawa ake saida shi?
Yanzu wannan akwai 4,500, akwai 3,000, akwai 5,000.
To kuna saida ɗaiɗai?
Muna sai da ƙwaya ɗaya-ɗaya, kuma muna sai da ƙwarya ƙwarya gaba ɗaya. Eh, ƙwarya ya danganta daga yanayin girman doyan. Akwai daga 130,000 mafi sama, ƙasa kuma za a iya samu har 40,000 akwai.
To su kashi kashi ɗin kuma fa?
Eh, su kuma kashi kashi ɗin kamar yadda na gaya maki, 4,000, 5,000, 3,000.
Yadda farashi ke kusan duk sati farashin yana ɗan sauka saboda yawan kaya shine sauƙinsa. Don haka alhamdulillah ana ta samun farashi yana sauka. Wannan muna cikin godiyar Ubangiji. Don haka masu saye, kwastoma suna ƙaruwa, suna da zuwa suna saye, saboda da farko da abin ya fito da daraja, kowa ya ji tsoron yadda abin yake. To amma cikin rahamar Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi, kuma kullum ana yi sauƙin yana samuwa, kuma muna cigaba da addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara mana sauƙi. Domin shi kasuwanci in kana so ya albarka, daman ka rinka sai da sauƙi, masaya su ga cewa akwai sauƙin. Duk wanda ya zo ya saya, ya je ya sarrafa, ya ga ya dan samu wani abu, to kaga zai da sauri. Amma aka ce ya zo ya saya, ya je ya sayar da kyar, watakila ko ya yi asara ko kuma kuɗin sa ya da kyar, to kaga wato gobe ba zai ji daɗin dawowa ya zo yi mu'amala ba. Don haka muna kiran jama'a, abokan kasuwancinmu, kaya alhamdulillahi, kuma ga doya da yar uke ne da yar kaciya duk gata ta zo, alhamdulillah. In kana son mai ƙaramin kuɗi, akwai yar Kano State, ita ce yar kaciya, akwai ɓangaren take. To nan kuma ɓangaren doya yar uke ne. To bambancin su shine wannan daga nisa take zuwa, kuma manya manya ce, farashin ta, wato ainihin kuɗin kayanta da ake ɗaukowa ma, to wato kusan ya ninka wadda ake kawo daga nan jihar Kaduna. Saboda haka dole a samu farashi, bambancin farashi.
To baba, wancan satin doya ta kai nawa?
Eh, a wancan satin akan iya samun doya ƙwarya kamar 100,000, ko in te manya-manya sosai wadda za ki rinka ɗauka da kyar, za a iya samun ta ta haura 100,000. Kuma za a iya samun ta akwai ta ƙasa. Saboda haka a yau wannan satin yanzu ta 100,000 manya-manya ce, kuma ana iya samun ta 70, 80, ana iya samun ta 60, har ma 55 akan iya samu. Amma wadda ta zama ta tsakiya, medium, za a iya samun ta 80, 70. Wadda ta ƙasa ƙasa kuma ita ce ta ƙasa, za a iya samun ta 55,000 ko ma har 50 ma za a iya samu.
To masu kallo, duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri mai suna daga kayan masarufin mu a cikin gidan wannan talabijin namu mai albarka, Dimokuraɗiyya TV. A madadin wa'inda kuka ji sautin muryoyinsu da ma'aikata na ɓoye, ni Ikilima Adamu Abdullahi nake cewa ku kasance da ni a mako mai zuwa.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.